A fahimta na, a iya karatuna, ban ga inda wannan ya halatta ba. A iya karatuna ban ga inda wannan haɗa sallar ta halatta ba. Ba inda aka yadda a yi sallan farilla ba ana tsaye ana kallon alƙibla tun takbiratul ihrami har sallama ba. Ina fatan mun fahimci wannan. Dole ne ya zama kana ƙasa, kana kallon alƙibla, kana tsaye a waje ɗaya, kana kallon alƙibla tun daga kabbaran harama har kai sallama. Dole ne, babu hadisi ko ɗaya da ya ce a yi sallan farilla ba a haka ba. Ana nafila, manzo Allah sallallahu alaihi yana nafila akan abin hawa, amma baya farilla. A farilla dole sai ya sauka ƙasa. To amma saboda lalura sai malamai suka ce idan kana tafiya, saboda inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, sallah abu ne rubutacce, abin rubutawa ne mai lokaci akan mu'minai. To lalura sai ya zama tafiya ta kama ka, lokacin sallah zai fita har kafin ka sami inda za a tsaya a tsaye a yi sallah. Lalura sai ta sa ka yi sallah a ganin wasu malamai. Har yanzu wasu na ganin ba za a yi ba. To amma a kaddara wasu malamai nan an sami saɓani, wasu da yawa sun tafi akan cewa lalura za ta sa ka yi sallah. To na san an fahimci hukuncin yanzu. Wace sallah kenan? Magriba, banda isha. Ina fatan mun fahimta. Yanzu ana maganar lalura ne. To tunda maganar lalura ake yi, to lalurar sallan da kake tsoron fitan lokacinta ita ce magriba. Wa daruratu tuqaddaru bi qadriha. Dan haka yin sallan isha tare da magriba kuma yanzu ita ba lalura, saboda haka bata yi ba wallahi. Ina fatan mun fahimta. Ba lalura. Inda za a haɗa ta a ƙasa, da jirgin ya tsaya za a ɗauki fasinja ko ya tsaya minti 10 ko 15, za ka haɗa sallah ba komai, kuna tsaye kuna kallon alƙibla ba komai. Ina fatan mun fahimta. Saboda ya tsaya a tsaye ne yanzu kana kallon alƙibla mustadima al-ittijahi ila alƙibla, to za ka iya haɗa magriba da isha saboda jam'u a matsayinka na matafiyi sunnan ka kenan. Amma tana cikin tafiya baka kallon alƙibla, baka istidaman kallon alƙibla, to laluran da malamai suka ce za a iya sallah a kan shi ya hau kan magriba amma bai hau kan isha ba. Ina fatan an fahimci hukuncin da kyau. To gaskiya ban san wata fatawa saɓanin wannan daga malamai ba, sai dai da yake in akwai malamai 'yan naɗa kansu. Amma ina fatan yanzu an yi tasawurin matsalan da kyau, don yana bani wahala in yi wa mutane bayanin wannan nukta. Suna tafiya akan matsalan jam'u sai su kasa bambance shi kanshi sallan da ake yi abin hawa na tafiya lalura ne, shi kuma lalura ba a ɗaukan shi sai ya zama dole bayan da za a yi. Menene dole bayan da za a yi? Muhtari zai fita. To ita kuma isha muhtarinta ba zai fita ba. So ala kulli halin, mas'alan kasu mas'ala ce mai maganganu da yawa kamar yadda na faɗa. Amma mafi muhimmancin abin da yake da maganganu a cikin kasru shine mudda. Ba a addini da ra'ayi. Idan mutum yana so waɗannan abubuwan ya kamata ya koma wajen malamai ya tambaye su, su yi masa fatawa, sai ya ginu akan fatawan malamai na gaske masu ilimin gaskiya, ba malaman naɗa kai ba. Muddan ƙasr matsala ce ta saɓani, watan kwana nawa ake wa ƙasr. A mazhaban Malikiya da Shafi'iyya abin da ake wa ƙasru shine kwana 3. Amma menene kwana 3? Kwana 3 cikakku cikakku. Don haka ban da ranan zuwa da ranan tafiya. Idan mutum ya tashi ranan Lahadi ya tafi Lagos akan zai dawo Alhamis, to yana da haƙƙin ya ƙasru a mazhaban Malikiya da Shafi'iyya, saboda zaman shi a Lagos cikakkun ranaku kwana 3 ne, su ne Litini, Talata, Laraba. Ran da ya tafi Lahadi da ran da zai dawo Alhamis ba sa cikin lissafi.
Ina fatan mun fahimci wannan. Ahmad ibn Hanbal sai ce a'a, kasru kwana 4 ne, kuma duka suna lura da sallan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a kasru ne bayan shigowan shi garin Makka kafin fita ayyamul tarwiya zuwa Mina. Ya shigo ranar 3 ga watan Zulhijja, ya fita zuwa Mina ranar 8 ga wata, ya yi kasru a garin Makka. To menene? Saboda haka suke ta wannan taujihat din. Ahmad ibn Hanbal ya ce kwana 4 ne kasru cikakku. Duk abin da mutum, watan idan mutum zai tafiya garin da ya kai masafatul kasri da niyya a cikin tafiyansa na cewa zai yi waɗannan kwanakin idan ya tafi, to zai kasru. Amma idan niyyansa tun farko zai wuce waɗannan kwanakin, to a wajen Imamu Malik da al'imamu Shafi'i da Ahmad ibn Hanbal ba za a yi kasru ba. In dai niyyansa zai wuce kwana 3 a zaune ko kwana 4 a zaune a inda za shi, to ba maganan kasru. Abu Hanifatan Nu'man sai ya ce a'a, za a iya kasru har kwana 15, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi fiye da kwana 15, kamar kwana 20 a Tabuka yana kasru, kuma ya yi kwana kamar 16 a hadisin Ibn Abbas radiyallahu anhuma a Makka ana jiran Sayyidatuna Aisha ko ana kasru. Saboda haka sai shi Abu Hanifatan Nu'man ya tafi akan cewa za a iya har kwana 15 ana kasru. Idan tafiyan mutum ba zai wuce kwana 15 ba, zai iya kasru. Sai malamai su Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Ahmad suka ce masa a'a, akwai bambanci tsakanin tafiyan man ajma'a mukthan wa man lam yujmi' mukthan. Wancan tafiyan da ka gani na Tabuka da wannan tafiyan na Makka da aka jira na Aisha, dukansu Allah ya kara mata yarda, dukansu ba a yi niyyan zama ba. To duk tafiyan da mutum bai niyyan zama ba, ka taso daga Zaria ka zo Abuja wata buƙata da niyyan kwana 1 2 zaka koma, sai dalili ya sa wata takarda ce za a sa maka hannu ana ka jira gobe, ka jira jibi, har kai shekara. To ko shekara za ka yi, matukan kayanka na kulle kana jira kullum a sa maka hannu ka tafi, to ba kai niyyan zama ba, don haka za ka iya kai ta kasurunka. Sura ce suka ce kasurun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan wuraren guda biyu yayi ne a wannan dalilan. Saboda haka ba za a iya ginuwa da wannan hukuncin a ce za a iya ai ta kasru ko kwana nawa ba. Allama Ibn Taymiyyah da ɗalibinsa Ibn Al-Qayyim da wasu da suka zo daga bayansu sai suka ce ai ko kwana nawa ba iyaka ma mutum zai iya ta kasurunsa. Wannan kam sun saba da gaba ɗayan fuqaha'ul amsar. Mun san fuqaha'ul amsar ba? Watan malaman mazhabobi gaba ɗayansu, wanda duk malaman duniya suke bin su a cikin fatawansu, to sun saba da su da wannan fatawan. Cewa saboda haka in ka tashi yanzu kai ɗalibin ilimi ne, za ka je America ka yi karatu shekara 4, a fatawan Ibn Taymiyyah za ka yi ta kasu. Matukan abu biyu ba su hau kanka ba, shine baka sharɗanta istitani ko iƙama ba, baka ce na canza gari ba, na mai da nan yanzu shine gari na, na yi hijira na dawo nan, koko baka yi sharaɗin oke to ni zan zauna a nan illa ma sha Allahu. To matukan baka yi sharaɗi biyun nan ba, ka zo ne akan zaka koma, kuma baka yi istitsani ba, kuma baka yi iƙama ba, to shikenan babu laifi kai ta kasurunka ko shekara nawa ne. Kamar yadda muka ce wannan babu shakka sun saba da gaba ɗayan malamai, jamhurin malamai. Ko da yake mujtahidi ne ya kai makamin da zai ijtihadi, amma dai a wannan matsalan ya saba da malamai, kuma mafi yawan malamai sun tabbatar da cewa wannan fahimtar kuskure. Na'am, ya faru da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya kawo wannan, babu wani nassi daga wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kasrin sallah kwana kaza ne. Misali, hujjan da Imam Malik ma ya dogara da shi, hujja ne wanda sai ka yi zurfafa tunani za ka fahimce shi. Domin shi abin da ya dogara da shi bayan cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ga kwanakin da ya yi wanda ba wannan ba, ga dalilai da sauransu. Abin da ya sa ya dogara da maganan kwana 3 shine Hadisin bakunta. Idan ka yi bako ranan farko, ka karrama shi, ka ba shi abinci da girmamawa fiye da ƙa'ida, kai takallufin karamci. Rana na biyu ka yi, amma dai kar ya kai na jiya. Rana na uku ka ba shi irin yadda ka saba ci. Rana na huɗu in ka so ka ce mashi da Allah to shi kenan wallahi na kuma gama da kai, sai ka kama hanya ka nemi wani waje. In ya wuce kwana uku. To saboda haka sai Imam Malik ya ce ashe bakunta ba a wuce kwana uku. Tunda bakunta ba a wuce kwana uku, to duk mutumin da ya wuce kwana uku to mustawtinun aw muqimun. Ya da zango, yayi niyan zama. In yayi niyan zama to ba maganan kaso a kansa. Ya faru da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sun je wani waje sun yi wata 6 suna sallan kaso. Ya faru, ya inganta hadisi. Amma abin da ya faru shine su akan tafiya suke, sai thalj, kankara, wanda kuma ban san shi ba, ya sauka, aka yi irin kamar ruwa sanyi, aka yi kankara, sai dutsen kankara ya tsare su. Kankaran kuma bai narke ba har wata 6. Saboda haka kullum suna jira ya narke su tafi. Bai faru ba kuma har wata 6. Saboda haka suka ci gaba da jira har wata 6, sai da kankaran ya narke lokacin saif ya zo, sannan suka sami hanya suka ci gaba da tafiya. To dama a wannan kamar yadda muka ce babu laifi mutum zai iya ci gaba da kasrunsa matukan yana kan hanyar tafiya, bai yada zango ba, kuma yana niyan ko yaushe ya sami dama zai wuce ya ci gaba da tafiyansa. Idan matafiyi ya bar garinsu, wannan ma matsala ce muhimmiya, kawai suna zuwa mun ne ina zaɓen wanda na san suna da ishkal. Matafiyi ya bar garinsu sai ya dawo garin, yana da gida a garin, zai yi kasru ko ba zai yi kasru ba? To mun sani in yana da iyali a garin dama ijma'an ba zai yi kasru ba. To amma idan bai da iyali, kamar irin mu da muke da wasu garuruwa yanzu ana zaune mafi yawan mu haka ne, mafi yawan wanda suke Abuja. To in ka koma garinku za ka yi kasru in kwanakinka ba su wuce kwanakin kasru ba ko ba za ka yi ba? To mafi yawan malaman malikiya, alƙaulun rajih fil madhhabil maliki shine ba za ka yi kasru ba, za ka cika sallah. Sai dai da sharaɗi ɗaya, in ka yi niyyan hijira ka bar garin gaba ɗaya. Idan ka yi niyya a ranka cewa ka bar garin kenan har abada ba komawa, to ran da duk ka je za ka yi kasru, don yanzu kuma wannan garin ya tashi a garinka, kai ma ka zama mai ziyara. Amma matukan garinka ne da kake da wasu alamoma da suke nuna cewa baka shirin barin shi gaba ɗaya ba, to in ka je za ka cika sallah kamar sauran mutanen gari. Daga ina ake fara kasru? Galiban kamar yadda muka sani malamai suna faɗa mana ana fara kasru, kuma duk inda za ka iya fara kasru za ka iya fara jam'u. Wato duk inda zai yi mutum ya yi kasru zai yi kuma ya jam'u, matukan yana kan tafiya. Don haka za ka iya fara kasru idan kai matafiyan jirgin sama ne tun daga airport kafin jirgi ya tashi za ka iya kasru. Bisarfin nazri, watan ba tare da kula cewa airport nan yana cikin gari ne ko yana wajen gari ba. Amma idan a ƙasa za ka yi tafiya, to dole sai ka bar gari tukuna. A malamai suna cewa mutum ya zama ya bar gari har ya ma bar gonakin bayan gari, wannan kamar irin garuruwan da ke da gonaki a bayan gari kenan. Amma iza talasaqatil mudun awil qura, sai zama garuruwa suna ta faɗi suna haɗewa da juna, to har yanzu za su ci gaba da ɗaukan hukuncin gari ɗaya ne. Za su ci gaba da hukuncin ɗaukan gari ɗaya ne har sai ka bar na ƙarshen gaba ɗaya. Ina fatan mun fahimta. Yanzu Abuja tana nan, in kai nan da za ka sami wasu garuruwa da ƙauyuka ne, da wasu garuruwa ne, yanzu suna ta faɗi suna haɗewa, ko suna haɗewa da garin Abuja. To har yanzu za su ci gaba da ɗaukan hukuncin Abuja, hukuncin zaman gida, hukuncin hadar. Ba za ka iya fara kasuru ba inda za ka tsaya a gidan mai za ka sha mai ba tare da ka bar gari ba idan a mota ne, har sai ka bar dukkan gari tukuna. To daga nan duk inda ka tsaya za ka iya ka fara kasrunka, domin tafiyanka ta riga ta kan kama jaddabi sairu.
Tafiyanka ta riga ta kankama. Hukunce-hukuncen da suke tattare da matsalan kasro suna da yawa. A muhimmi dai, muhimmin abin da nake son na fi so in faɗa shine matsalan wannan kasro ɗin kwanaki da dama. Yanzu ana yin shi ƙwarai da gaske, kuma a in dai mutum yana son salama a addininsa, to shawara mafi kyau ya zaɓi fahimtar jamhurin malamai, fahimtar magabata. Magabatan nan ga sunan, su ne fuqaha'ul amsar aƙalla. In aka ce maka Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal, to an cire hula. In aka ce sun yi ijma'i akan abu, ana kiran shi ijma'u fuqaha'il amsar. To ya cancanci girmamawa. Saboda haka ya kamata mutum ya girmama wannan fahimtar. Ya fi kama da fiqhu, ya fi kama da ilimi. Bai yi kama da fiqhu ba mutum ya tafi aiki wata ƙasa zai shekara 1 ko 2 ko 3, ko ya tafi karatu shekara 1 ko 2 ko 3 ko 4, ya ce zai ci gaba da kasro. Kuma matukan mutum ya wuce waɗannan kwanakin wanda suka zo a hadisi, idan ka ce na dogara da fahimtar Abu Hanifa ko na dogara da fahimtar Ibnu Abbas, zan yi kwana 19 saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kwana 19, kana da uzuri. Misali ka ɗauki wata mazhaba daga cikin mazahib, amma zan yi wata 2 ko 3, to ba ka da wani nassi. Nassin ka shine ba wani nassi da ya zo ya ce kar ai wata 2 ko 3, shine hujja. Ba wani nassi da ya zo ya ce kar ai wata 2 ko 3. To amma wannan ba hujja ba ne, musamman idan malamai suka ga abu ne wanda yana da ma'ana, watan ana akal ɗin shi, ana gane abin da aka nufa da hukunci a ciki. Abin da aka nufa da hukunci a ciki shine kaman wannan abin da ya zo a cikin aya, wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun taksuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Ya nuna cewa wani abu ne wanda yake ta'allake da tafiya da gajiya da wahala da sauran makamantan wannan, wanda yake kuma wanda zai je ya zauna shekara 2 ko 3 a wani waje, kwata kwata wannan hukuncin baya da alaka da shi. Allah ya taimake mu. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Nan Allah subhanahu wataala sai ya ce mana kafirai sun kasance muku maƙiyi mai bayyana ƙiyayya. Watan sai aka haɗa kafirai gaba ɗaya, aka yi mu'amala da su mu'amalan guda ɗaya, don a nuna mana alkufru millatun wahida. Watan kafirai gaba ɗayansu suna tarayya cikin ƙin al'umman musulmi, gaba ɗayansu suna tarayya cikin ƙiyayya da musulmi, har suna zama kamar mutum ɗaya cikin ƙiyayyansu da musulmi. Sai aka ce kanu lakum aduwan, sun kasance muku aduwi, maki mai bayyana ƙiyayya. Zaka samu suna da saɓani da yawa tsakaninsu, amma a cikin ƙin al'umman musulmi, cikin faɗa da musulunci da musulmi, za su yi saɓani a abubuwa da yawa, amma ba su saɓani a wannan. Duk inda siyasosinsu suke juyawa, za a ga siyasu ne da suke juyawa ta yanda za a yi a cutar da musulunci da musulmi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na'am, idza kunta fihi.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن
إن الله
الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تدعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. وإذا كنت فيهم, ko da yake na ga lokaci ya tafi, za mu dai fassara ayar kawai, idan ba damuwa sai mu bar ci gaba da bayani zuwa gobe insha Allah.
Wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak. Idan ka kasance kana cikin su kuma za ka yi musu sallah, wata nan ana magana a cikin lokacin salatul khawf kenan, lokacin yaƙi. Faltakun ta'ifatun minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum. Sai wani sashi su tsaya tare da kai kuma su ɗauki takubbansu. Fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum. Idan suka yi sujada sai su koma baya. Walitati ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka wal ya'khudhu hidrahum wa aslihatahum. Sai wata kuma sashin ta zo wanda ita ba ta yi sallah tare da kai ba, sai ta yi sallah tare da kai kuma ta ɗauki kula, kuma ta a kula da shiri da kuma takobi. Kar a yi wasa da duka biyu, a tanaji shiri, a yi tanaji kuma a riƙe makami. Wadda alladhina kafaru law takfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna alaykum mailatan wahida. Waɗanda suka kafirta sun so da a ce za ku gafala daga takubbanku da kayanku, fayamiluna alaikum mailatan wahida, sai su zo su yi maku kwab ɗaya. Wala junaha alaikum in kana bikum adan min madarin aw kuntum marda an tadawu aslihatakum. Babu laifi in ya kasance a kuna da wani cuta na kasancewar ruwan sama mai ƙarfi wanda zai sa ba yanda za ku yi, ba za ku iya ci gaba da yaƙi ba a wannan yanayin, to ba laifi ku aje takubban ku a wannan lokacin, ko in ba ku da lafiya ba laifi ku aje takobinku. A wa khudhu hidrakum, kuma ku ɗauki kula duk da haka, ba wai ku aje takobi kawai ba, ku aje takobi amma ku zama kuna cikin tanaji. Inna Allah adda lil kafirina azaban muhina, lalle Allah subhanahu wataala ya tanadar wa kafirai azaba mai wulakantarwa. To na fi ganin mu bari din kawai har zuwa gobe, saboda in muka ci gaba da karatu ba za mu sami damar amsa tambayoyi ba sosai. A jiya mun yi wata magana, wani ya ja hankali na akan limamai, wai na ce a liman da muhimmancin shi da matsayinsa dai bai kamata wasu nau'i, to wai shi liman ba za a cire shi ba kenan, ba zai yi laifi ba wanda zai hukunta shi. A'a, liman da wanda zai hukunta shi, amma in dacewa ne, in muna son addini ya kima a wajenmu, to sai ya zama malamai na addini wanda suke saman liman sai su zama su ne suke da haƙƙin cewa liman baka yi daidai ba, sauka mun cire ka, ko liman baka yi daidai ba, gyara. Ina fatan mun fahimci wannan. Gyara ga liman, sanin me ya kamata liman ya yi ko me ya bai kamata liman ya yi ba, ya kamata ya zama na malamai ne wanda suke sama da liman, su ne za su yi wannan. Zai ce a wannan ba daidai ba ne, kuma laifin ya kai a yi maka hukunci iri kaza, ko wannan ba daidai ba ne, sai ya kai ma a dakatar da kai gaba ɗaya ma ka daina limanci. Amma gaskiya duk wani abu ba wannan ba, to an kutsa layin da wanda ya shiga layin da ba layinsa ba gaskiya. Kuma addini ba zai kima ba, ba zai mutunci ba, matukan ba wannan tsarin muka bi ba. Allah ya taimake mu. A kawo duka na yau ɗin mu. To, wannan ya ce, don Allah malam ina neman hukuncin azumi a watan Ramadan, kuma yana yin kamar caca ne yake so ya rubuta da dara, kuma kai mai nasiha ya ƙi ji, sai ya ce kowa kabarinsa daban. To ni dai tambayarsa ta biyu ban gane da kyau ba, kamar mutumin da ya ma matarsa saki uku kuma tana gidan sai ya ce saki biyu yayi da sauran, dai ban fahimci tambayan ba. To ala kulli halin dai mutumin da yake caca da sauransu, ai ko ba cikin azumi ma bai halatta ba, balle cikin azumi. Saboda haka abubuwan da suka halatta sanannu ne, wanda suka haramta sanannu ne. Bai a fiƙihance a hukuncin mu bayi ba za mu ce azumin sa bai yi ba, amma a wajen Allah subhanahu wataala wannan azumin mai lalataccen lada ne. Wannan ya ce yana mura ne sai ya ji tari, Sai kaki ya ga hadda jini, ya azuminsa? Azuminsa yana nan, matukan ba haɗewa ya koma ya yi ba wannan jinin. Wannan ya ce wai ya ji an ce musulmi ba zai zama zauna a cikin wuta har abada ba. Wannan gaskiya ne. Babu wani wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ko da ba ya da kowane irin aikin alkhairi da zai dawwama a cikin wuta. Amma shi shiga wuta ko da na kwana ɗaya ne, ka san dai inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu. So da ko da na kwana ɗaya ne tashin hankali ne. Da haka wannan ba dalili ne shantakewa ba, ko ƙanshin wuta ma ko ƙofar wuta ma ba abin da ya haɗa ba mutum mai imani da tunanin zuwa wajen. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Amma lallai a manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba zai dawwama a wuta ba wanda ya zama a cikin zuciyar shi akwai kwatankwacin ƙwayan habbatin min khardalin min iman. Ko in ma muka duba ayan shafa'a za mu ga ma'ana wanda ya fi wannan, wato ya fi wannan faɗi cikin nuna rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya ce mutum ne a jiya ya yi sallan tarawih a wani masallaci, sai ga limamin ya yi sallah raka'a huɗu a jere bai zauna ya yi tahiya ba. To wannan fahimta ne na wasu, amma dai kauli mafi rinjaye, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a hadisi cewa ya yi sallan dare raka'a huɗu gaba ɗaya, raka'a huɗu gaba ɗaya, sai kuma raka'a uku gaba ɗaya. To wannan ya ba da iskali. Sai wasu suka fahimci cewa kamar raka'a huɗu gaba ɗaya babu tahiya ba komai tsakaninsu. Fahimta ne, ijtihadi ne, fahimtan su ne. Amma mafi yawan malamai abin da suka tafi a kai shine raka'a huɗu, wato za a yi raka'a biyu saboda hadisin salatul laili mathna mathna, ko sallan dare gaba ɗaya raka'a biyu ne. Za a yi raka'a biyu a tashi kuma kai tsaye a yi biyu ba tare da an huta ba. In aka yi biyu aka yi biyu sai a zauna a ɗan huta tsakanin wannan. To shine huɗu gaba ɗaya da huɗu gaba ɗaya, watan da aka yi biyu aka yi biyu sai aka zauna aka huta, to an yi huɗu gaba ɗaya kenan. Haka wasu suka fahimci a wannan hadisin. Ala kulli halin fahimta ne, wasu malamai abin da suka fahimta kenan. Wani ya ce lokacin fitar da zakan shi yayi, amma yayi kwangila kuma har yanzu ba a biya shi ba, kuma idan aka biya zai zama ana bin sa bashi. Shin bashin zai fara cirewa ko zakkan zai fara biya? To yana da hanya biyu. Zai iya dukiyansa da yake da shi banda na kwangilan ya fitar masu da zakkansu yanzu in lokacin zakkan yayi. Su kuma na kwangila sai ya jira har lokacin da suka samu, sai ya lissafin su ya fitar masu da zakkansu daban. Idan kuma a'a ba ya da dukiyar ne ba za su fitar ba, zakkan ba zai fito ba sai na kwangilan ya fito. To ba laifi zai jira na kwangilan ya fito, kuma kamar yadda ya faɗa zai jira zai fara biyan bashi tukuna. Haka ne, ba yanda za a yi mutumin da ake bi bashi kuma lokacin biyan bashin ya yi, to wajibinsa ne ya fara biyan bashi tukuna kafin ya fitar da zakka. Idan bashin ya istigrakin zakkan shikenan. Wannan yana tambaya mutum ne yana da 'ya'ya da yawa, kuma yana da al'adan duk ɗansa idan ya kai wasu shekaru na girma na aure zai gina masa gida da mota kuma ya masa aure. To ya yi wa wasu bai ma wasu ba sai ya rasu. To ya za a yi wanda ya ba waɗancan ya hukuncin sa da sauran dai ma'ana dai ma'anan tambayan kenan. To dama ka'ida dai shi kyauta in za ka yi wa 'ya'ya ba a son bambantawa. Mun sani wata rana wata mata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ya shaida, ya yi shaida baban yaron ya yi ma yaron kyauta. Ya ce shin ya bai wa duka 'ya'yansa irin wannan kyautan? Ya ta ce a'a bai bayar ba wannan yema. Ya ce a to ni bana shaida akan so, akan zalunci, akan rashin adalci. To amma idan ba niyyansa ya bambanta ba ne, ko a'a da wani dalili ba niyyansa ya bambanta ba, shine duk wanda ya kai wani shekaru za a yi masa. So inda sauran ma sun kawo da an yi masu, to wannan daban ne. Haka kuma ko a'a wanda aka ba nan yana da wata gudunmuwa ne ta musamman cikin neman kuɗin, shi yasa aka ɗauka aka bashi. To duka dai wannan babu laifi ba a cikin wancan wanda hadisi ya hana. Kuma wanda aka bashi hauzi kayansa ne, in za a raba gado za a raba gado na abin da mai gado mai gida ya bari ne, Ba za a ce shi wancan ya dawo da abin da aka bashi a shigar cikin gado ba, matukan dai bayarwa ne aka yi masa kyauta ne. Ya ce menene hukuncin azumin mata da maza wanda jikinsu yake gugan juna da kuskure, kamar a kasuwanni, da kuskure kenan yake nufi, ba da niyya ba. Azumin su yana nan. Idan ba su yi, idan sun yi ba yanda za su yi su tawakkin wannan yanayin, watan ba za su iya kubucewa wannan yanayin ba. Ba abin da ya sami azumin su. Abin da zai karya azumi shine in sun yi da sha'awa kuma har ya haifar da fitan wani abu, to shine zai bata azumin su. Idan abin da shahwatu sughra yake kawowa ne, su rama azumi ɗaya. Idan abin da ya wuce haka ya kai gaba, ya kai zuwa ga kafara. To amma idan ba haka ba, azumin su yana nan, illa dai idan ba su da yanzu za su yi, kamar yanzu misali zaman mota, ba daidai ba ne maza da mata su riƙa zama a jinabiyai a mota tare, kafaɗa jikin kafaɗa, ko a caɓa mutum ya goyo matar wani a baya a mashin, ba daidai ba ne. Duk wannan maguzanci ne. Amma lalura ce, ƙila za a iya cewa lalura ce. Wata rana wani ya zo Najeriya daga wata ƙasa, Balarabe. To yan uwa sun je za su raka shi airport, sai suke tambayan shi me wani ta'aliki zai akan Najeriya. Ya ce ai shi tun da yake bai taɓa ganin kafirci ƙarara ba sai a Najeriya. Suka ce me ya gani? Ya ce wai mutum ya goyo matar wani a mashin ta rungumo shi a baya. Kaga ni ma kila saboda na taso ba a nan ƙasan ba, ban saba ganin wannan ba. Duk in kaga mutum da babur da mace a bayansa, matarsa ce ko muharramarsa aƙalla. Ni ma ina ganin abin bako, amma da yawa daga mutanen Najeriya misali ba su ganin wannan bako. Duk komai addinin za ta sa niqabi da hijabi sosai, ta je kuma ta tsayar da ɗan acaɓa ta hau ta danne shi a baya ko a yi tafiya. Ba a ganin shi wani abu saboda yanayin rayuwa da kila ko talauci ne ko menene dai, Allahu alam, ko muhallafat ɗin maguzancin ne kamar yadda na ce, Allahu alam. Amma dai a wannan baya nufin azumi ya lalace saboda an yi wannan, domin babu niyyar sha'awa a zatona a ciki, kuma babu ma samun sha'awa. Ba abu ne wanda ake yi da tunanin yuyuwan sha'awa ba a zatona, wallahu alam. Amma dai ba yana nufin ya barrara ya ce a riƙa yi ba ne, wannan ba yana nufin yana da kyau a yi ba ne. Inda za a iya mota a ce ok, wajen zaman mata daban, wajen zaman maza daban, shine abin da ya dace da shari'a. Mace gaba ɗaya kar ta hau bayan wani a mashin in ba muharraminta ko mai gidanta ba. Wannan shine abin da ya dace. Cewa faɗin rahmar Allah ya wuce fushinsa yana nufin mutanen aljanna sun fi mutanen wuta yawa. To ai da yake rabon wutan suna da yawa ne, kafirai sun fi musulmai yawa ƙwarai da gaske. Hadisi ma ya zo yana cewa a ba'fun nar, hadisin Bukhari ne ma ina zato ko, daga cikin kowane dubu 999 ne. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah ya fi mana. Wanda ke wannan ba dole yana nufin duka za su shiga wuta ba, wato wanda suka cancanci shiga wuta, Allah kuma shi yake rahama ga wanda ya so. Watan kasan wuta daga cikin kowane dubu shine 999, ɗaya ne kasan aljanna. To amma kuma wasu sun cancanci wuta ɗin, Allah da rahamansa zai sa su aljanna. A mutum yana azumi zai yi amfani da magani na hayaki da aka bashi na rashin lafiyansa a lokacin da yake azumi? To idan ya zama lalura dole sai ya yi amfani da wannan abin, in dacewa ne da ya bari bayan shan ruwa ya yi amfani da shi. Amma in ya zama lalura kuma ya zama muzmin ba yadda zai yi, kuma wannan hayakin ne kawai kuma lalura ne gare shi, to ina ganin za a iya ɗaukan shi kamar irin su inhaler da ake shakawa a babin lalura, a babu komai. Mun sani wato lalura yana da hukuncin sa. Ɗazu mun yi maganar lalura a sallar magriba ko, shi yasa laluran hayakin mota da hayakin kicin na mai girki ba zai karya azumi ba, amma hayakin taba zai karya azumi saboda ba lalura ba ne. A mutumin hukuncin wanda yake istimna'i don kaucewa zina. Ba a istimna'i don a kaucewa zina, wato kwatankwacinsa kamar a ce mutumin da yake shan Burkutu don kaucewa shan giya. Ban san ya zan yi misalin ba, kila misalin bai yi ba. Wato mutumin da yake fadawa cikin wani muharram don kaucewa wanda ya fi shi haramci, abin da ake so shine nisa. Allah subhanahu wataala ya ce la taqrabu ne, shi kuma istimna daga cikin muqarabatu zina ne. Amma dai a lallai lallai idan mutum ya yi haka ya guje wa fadawa zina, zai yuyu Allah subhanahu wataala ya yafe masa wannan ƙaramin laifin saboda gujewa wancan babban laifin. Bijtinabil kaba'iri tuktafaru sagha'ir. To kuma ka san su sagha'ir nisba ne, ya danganta ne. Wato laifi zai iya zama babba ne akan kansa, amma sai ya zama ƙarami idan aka kara shi da wani wanda ya fi shi girma ƙwarai da gaske. Amma dai abin da ya fi kamata shine ya yi aure idan ba zai ya yi abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni. A wanda ba zai iya aure ba ya yi azumi. Ko shi kuma auren nan ba ana nufin shi kenan kawai kowa ya taso ya ce ya aure, don wannan mas'ala ce wato da take bukatan a bata lokaci. Aure shine mafi girman hanya na kaucewa fadawa alfasha, amma kuma ba ya nufin a yi aure ana zaman banza ba a da aikin yi ko ba a da yadda za a yi a rayuwa shikenan. Don yanzu ya zama al'adar mu mutanen wani sashi a cikin al'ummarmu yawan tara mata, har ma hadisi muka kirkira kawai idan talauci ya yi yawa a ƙara aure. Yawan tara mata da yawan haihuwa, mutum ya ce maka manzo Allah ya ce tanaka huta nasalu, saboda kawai ai ta haihuwa. Kwata-kwata wannan hadisin baya nufin haka. Shikenan baka san yaya ‘ya'yanka suke rayuwa, yaya abincinsu, yaya lafiyansu, yaya iliminsu, yaya rayuwansu, kawai kai ta kawo su duniya. Kai kanka banda kawo su duniyan baka da kowace mas'uliya a cikin rayuwansu. Kamar yadda muke yawan faɗi, inda za ka tsare mutane da dama a cikin garuruwanmu ƙarfe 8 ko 9 dare ka ce ina 'ya'yanka wane da wane, bai san inda suke ba. Zai ce ƙila suna zaure kaza ko ƙila suna wajen kallon ƙwallo waje kaza. Bai sanya suke rayuwa ba, ba ya da kowace irin mas'uliya saboda irin yadda muke rayuwa kara zube. Wannan matsalar tana buƙatar a ware mata lokaci mai tsawo sosai a tattauna ta, domin muna ganin ta kamar ƙarama, amma tana da alaƙa da abubuwa da yawa da ya maida ta babba. Tana da alaƙa da rashin zaman lafiya da muke ciki. Wannan matsalar da ga ta kamar ƙarama, wannan yawan aurace-aurace da hayayyafa kara zube, tana da alaƙa da rashin zaman lafiya da muke ciki, tana da alaƙa da tsananin ƙazamin mummunan talauci da al'ummanmu suke ciki, tana da alaƙa da koma baya da abubuwa da yawa dai da muke ciki. Kuma wannan kar a ɗauka wai kaman goyon bayan turawa, don da mutum ya fara wannan magana sai aga kaman ko yana ayyada wata nazariya saboda batan basiran wasu. In ba batan basira ba, ta yaya kana rayuwa ba ka da hanyar samun 10,000 ko 20,000 a wata za ka haifi 'ya'ya 30 ko 40? Da wani mantik, wani addini ya koyar da mutum wannan? Babu shi a gaskiya. Addini ya koyar da mutum tsari, addini ya koyar da mutum ɗaukan abin da zai iya da tsara abin da zai iya, balle a rayuwa irin ta yau. Idan an yi lokacin da misali za ka yi ta haihuwan ma wani, akwai wani babba a family wanda duk yawan 'ya'ya shi zai ta ɗaukar nauyin abincinsu da rayuwansu da sauransu. Yanzu rayuwa ta canza, komai biya ake yi. Saboda dole a sake lissafi, dole mu duba yanayin zamantakewanmu da yanayin rayuwanmu. Ko da yake ba wai ina zargin waɗannan mutanen su kaɗai ba ne akan yanayin yadda suke rayuwa, ƙila laifi mafi girma ma zai koma wa hukuma, domin hukuma ce ya kamata ta tsara tsarin zamantakewansu, ta tsara tsarin rayuwansu. Idan da misali Allahu alam, gwamnati tana da tsari na kyautatawa ga talakawa cewa ok, kowane magidanci in ya taso akwai gida da ɗaki biyu da za a bashi. Idan ya haifi 'ya'ya suka wuce wannan adadin ya san yadda zai yi da su. Akwai makaranta kyauta, akwai asibiti nagartacce kyauta na 'ya'ya biyu ko uku misali, gwargwadon samunsa. To mutane da yawa za su yi tunani idan ba su da ƙarfin da za su iya ɗaukan fiye da abin da hukuma ta samar masu, su tsaya a daidai gwargwadon abin da hukuma ta samar. To amma ba wannan, gwamnati hukumar ma bata san yaya talakawanta ke rayuwa ba, saboda haka talakawan suke rayuwa kara zube. Wannan abubuwa na tashin hankali. Ko yau na ji labari a jihar Zamfara, Garin Tsafe ina fitowa wani ya kira ni cewa ko jiya ko yau an kai hari an kashe mutane. Hanyar wajen Jere jiya ko shekaran jiya an kai hari an kwashe mutane. Jiya cikin dare wani ya kira ni daga Sokoto, kilomita 8 daga cikin garin Sokoto, Gelgel, an kai hari an kwashe mutane. Ire-iren waɗannan kullum kullum in za ka lissafa abin da kake ji, to ya wajaba mu koma hankalinmu, ya wajaba mu koma hankalinmu. Ni ina ganin in ma aka ce da hukuma za ta sa watan yanayin ta ɓaci, a ce ma'aikatu da dama ma a rurrufe su, duk a mayar da su harkan jami'an tsaro, don akwai ma'aikatun da yawa da zaman banza kawai ake yi, ko musamman a level ɗin irin su local government da state government. Zaka je ka sami ma'aikata suna nan guda 1000 ko 2000, ainihin masu aikin guda 30 ko 50 ko 100 ne, sauran duk a watsa su cikin harkan tsaro. Inda zai yi misali, yanayin da muke ciki ya kai haka, in ƙarancin jami'an tsaro ne muke fama da shi, in matsalar mu na ƙarancin jami'an tsaro ne, domin ba mu sani ba, mu ba jami'an tsaro ba ne, amma dai mun san cewa da matsala. Ina matsalar take? 'Yan siyasa za su ce maka an yi interview da ɗaya daga cikin gwamnoni jiya ko shekaran jiya, yana faɗin, kuma ni ma ina da masaniya na wasu ƙoƙarin da suka yi da yanda aka yi frustrating ƙoƙarin nasu. Za su ce maka jami'an tsaro ne ba su yi wajibinsu ba. To in dai jami'an tsaro ƙarancin mutane ne, mu kuma muna ganin jami'an tsaro musamman ƙanana, wato ba wanda ya cancanci, kamar yadda muka faɗi wajen karatunmu na muƙaddima, ba wanda ya cancanci girmamawa kamar mutumin da ya sadaukar da rayuwansa saboda rayuwanka. Shi yasa ba mu iya buɗe baki mu tuhume su, saboda mutumin da ya sadaukar da rayuwansa gaba ɗaya don kai, to ba abin da ya rage kuma. To amma lallai da matsala a wani waje, kuma matsalar nan ya kai mu fara neman shi da gaske. Idan shekara 8, 9 da suka wuce an ta kunuti a masallatai, an ta addu'o'i, an ta abubuwa kan hukuma, lallai lokacin rashin tsaron ya kai a yi haka ɗin, musamman a arewa maso gabas, musamman a wancan lokacin da wasu sassan arewa maso yamma ɗin. To amma yanzu a arewa maso yamma, North West, gaskiya halin da ake ciki ya wajaba mu fara addu'o'i jama'iyya, mu fara kunuti, mu fara addu'o'i akan duk wanda yake da hannu a cikin wannan abubuwan, Allah ya halaka mana shi. Duk wanda yake da dama kuma ko dama take hannunsa na yayi wani abu wanda ya wajaba yayi, ya ƙi tashi yayi wannan abin da ya wajaba yayi, Allah subhanahu kuma da gangar, Allah subhanahu ta'ala shi ma ya halaka mana shi, ya kawo mana canjinsa, domin munin abin yayi yawa, yayi yawa. Mutanen abin da yake faruwa kuma ka san matsalan ka zama kana da ɗan information kenan. Kila abin da ni na ɗan sani ya fi abin da wani ya ɗan sani na irin ƙoƙarin da wasu suke yi. Saboda haka dole zan zama ina ruɗewa. A'a, to duk da an yi wannan, an yi wannan, an yi wannan, amma kuma har yanzu to menene yake faruwa? Ba na cikin masu gaskata irin conspiracies ɗin nan da irin cewa yuyuwan makirce sauransu. Ni ban iya kallon abubuwa ba sai wanda suka bayyana ma. Amma wallahi a matsalan tsaron Najeriya, musamman abin da yake faruwa a arewa maso yamma ɗin nan yanzu, ba yanda ɗan adam zai yi bai gaskata cewa akwai makirci, akwai sakaci, akwai makirci a wani waje ba. Ina ne, me yake faruwa ba mu gane ba dai. Amma abin a bayyane ne, ba wai abu ne wanda yake bukatan wani ilimi mai zurfi ba, cewan 'yan ta'addan nan an ce an san inda suke, to a je a kashe su mana, me ya hana? Kuma an ce ana da makaman nan, kuma mun yadda ana da shi, to me ake jira? To mu dai amsan abin da ake jiran nan wallahi ba mu gane ba, wallahi ba mu gane ba. Kuma al'umma suna ta dan abin da ake faɗi kullum, ana tsoron a je garin kashe 'yan ta'adda a kashe wanda ba su ji ba ba su gani ba. To dama ita fitina ba ta taɓa faruwa ta shafi wanda ya laifi shi kaɗai ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan. Tun da yadda ya zauna a inda suke dama, haka kuma wanda kila wanda suka kama suka yi garkuwa da shi, a yi iya ƙoƙarin tsirar da shi, amma kada tsirar da shi ya bari a ƙyale azzalumi. Wannan maganar ba za mu daina ba, ba za mu daina ba, ba zai yiwu mu daina ba har sai ran da muka sami Relative zaman lafiya a cikin ƙasanmu, har sai ran da muka ga cewa al'ummanmu ta sami yanayin da ya dace ɗan adam ya rayu. Amma yanzu rayuwar da muke yi, wallahi ƙasa da rayuwar da ya cancanci ɗan adam. Allah Ubangiji ya gyara mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.